Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan a wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online. Barkamu da sake saduwa a wani bidiyon mu na daban. Ni na Ammar Abdul Mumin Muhammad. A yau insha Allah za mu bayani akan wani abu mai mahimmanci ƙwarai da gaske wanda ake da shi mana zakkar fidda kai, ko mutum ta zakkar mana kono a tsari na addinin Musulunci. Dan wa idan kana bibiyan a wannan tashar mu ta YouTube ne da wannan shine farkon ziyartar ka wannan tashar ta mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe da alamar ƙararrawa ta yadda bidiyon mu na gaba insha Allah da zarar mun ɗora zai same ka. Ƴan uwa, yau insha Allah bidiyon mai mahimmanci ne. Yana da kyau idan mutum musulmi wanda ya zunci watan Ramadana ya bibi bidiyon tun daga farko har ƙarshe, domin za mu bayani akan wani abu mai mahimmanci wanda yake ya shahe shi. A ƴan uwa, zan bayani akan hukunce hukunce ko mu ce hukuncin zakar fidda kai ko kuma zakkar kono a tsari na harshen Hausa. Zakkar fidda kai ta take a larabci zakatul fitr, wadda ita zakatul fitr wata sadaka ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta ta yayin da aka gama azumi. An gane ko? Sadaka ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta ta yayin da aka gama azumi. Ana kiranta ne da zakkar fidda kai saboda wato tana wajaba ne idan an gama azumin watan Ramadana. Wanda ya azumci watan Ramadana kenan zai yi ta ne saboda ya fiddar da kanshi. Me Bahaushe yake nufi da ya fidda kanshi? Mana ita wannan zakka ta kono ko zakkar fidda kai tana wanke mutum ne daga kurakuran da ya aikata a cikin ibada shi ta watan Ramadan. Mana mun yi ibada na azumin watan Ramadana, dole ne a samu kurakurai a cikin ibada da muka yi, saboda nobody above mistakes, babu mutumin da ya fi ƙarfin aikata kuskure. Kulli bin adam khata, dukkan ɗan adam mai kuskure ne. Da haka dole a samu a cikin azumin da kai ka ɗan yi kuskure, azumin naka wani azumin bai cika ba, wani ya cika. To saboda Allah subhanahu wataala ya karɓa azumin naka cikakke, ya zamanto kawon ku daga wannan kurakuran, shine aka sharlanta hikima ta farko ta wadda ka fitar zakar fidda kai, wadda zaka wanke kanka ka fidda kanka, in ji Bahaushe, daga kurakuran da muka yi a cikin wannan ibada ta azumi. A zakar fidda kai, hukuncin ta addini shine wajibi ne akan dukkan musulmin da ya mallaki abincin da zai ci da iyalin shi na yau da gobe. Misali, ka mallaki a gidanka abin da za a ci yau kuma abin da za a ci gobe, to ya zama wajibi ka fitar da zakkar kono ko zakkar fidda kai. Shine wasu malaka cewa sa'i ɗaya na abinci ne, gwargwadon tiya guda na abinci. Misali, ka mallaki kamar gwargwadon shinkafa na kwano guda wanda za a iya ci abinci a gidanka a ci gobe, to ta zama wajibi ka fitar da zakkar fidda kai. A sannan wa ake fidda wa zakkar fidda kai, kuma su wa ake fitar ma zakar fidda kai? Kamar da muka ce wajibi ta akan dukkan musulmi, ya zama wajibi magidanci ya fitar zakar fidda kai ga ɗiyan shi maza da mata wanda suke ƙarƙashin shi, wanda ba su iya fitarwa da kansu. Ya zama wajibi ya fitarwa da matan shi, kai da duk wani yaron shi, ko yaro gare ka bai maka aiki, ko misali kana da wani bawa wanda yake ƙarƙashin ka ko, to ya zama wajibi ka fitar masa da zakar fidda kai, matuƙar shi ba zai iya fidda ma kanshi ba. An gane ko? Da haka zakar kono mutum musulmi zai fitar da ita ne ga ɗiyan shi maza da mata da matan shi, kai da duk ma wani wanda ke ƙarƙashin shi wanda ba zai iya fitar ma da kanshi ba, ko da yaro ne, hatta yaro da wani matsala ke cewa ana fitar da ita alas saghiri wal kabiri. Matsala ya ce hada yaro, da ka hada yaro. Wasu malamai suna cewa kai haddin da ke cikin ciki, dan da ke mata tana ɗauke da ciki juna biyu, to haɗin da ke cikin ciki ana fitar mushi. Sai dai shi ba wajibi ne, kamar yadda Usaimin ne bayani ke cewa la tajibu ala alhamli, kamar yadda Usaimin ne faɗa, bai zama wajibi akan ɗan da ke ciki, amma ya zama wajibi akan ɗan da ke raye, ko da jinjiri ne a gidanka, jiya aka kai ko yanzu aka haɗa a gidanka, to ya zama wajibi ka fitar mishi da zakkar kono, zakkar fidda kai. Yaro ƙarami da babba da matan da duk wani wanda ke ƙarƙashin ka, ko yanzu aka aihe shi nake maka bayani, kai har da ɗan da ke ciki. Sai dai malamai na irin su Usaimin sun yi bayani akan shi ɗan da ke ciki ba wajibi ba ne, ganin cewa bai zo duniya ba. Sannan menene hikimar zakkar fidda kai? Hikimomi ne guda biyu a cikin zakar fidda kai. Hikima ta farko, kamar yadda muka bayani, tana wanke kanka ne daga kurakuran da ka aikata cikin watan Ramadan. Hikima ta biyu, wadatuwar abinci ga musulmi ranar Idi, domin ranar Idi rana ne na farha, rana ne na farin ciki da nishaɗi. Ba a buƙatar almajiri bara, ba a buƙatar mara abinci shiga cikin damuwa ta rashin abinci. A rana ta wadda ake buƙatar da almajiran da miskinai da fakirai kowa ya samu abinci, ta yadda bai buƙatar ya roƙi wani, bai buƙatar ya shiga damuwa ta ya za a yi fafatukar nemo abinci. Zai shiga cikin farin ciki domin rana ta farin ciki. Da haka wannan shine babbar hikima ma ta ƙarshe wadda aka shara'anta ko aka wajabta sadakar kono ko sadakar zakkar fidda kai ga al'ummar musulmi, ta yadda abinci zai wadata al'umma gaba ɗaya, kowa ya zama to ya kasance cikin farin ciki.
Abu na gaba shine nau'in mutum biyu ne ake baiwa zakar fidda kai. Yana da kyau mutum ya je, nau'in mutum biyu ake ba wa zakar fidda kai. Nau'in mutum na farko shine alfuqara'u, faƙiri. Wane ne fakiri? Fakirin mutum shine mutumin da ba shi da abin da zai ci, abin da ya mallaka ne ko na gobe, sai ya fita ma ya nemo. Miskini, miskini da shi kuma abin da ya shafi mai biya mallaki abin da ya shafi yau ne, ba shi da na gobe. An gane ko? An gane ma'ana biyun? Da haka ana fitar da ita ne ga fakirin mutumin da bai mallaki abin da zai ci ba, wanda ba shi da komai, wato mutumin da bai mallaki komai ba, abin da zai ci ya zama watakila sai ya ma fita ya nemo. Da miskinin da wanda abincin da gare shi bai fice ci yau ba, ba shi ba da na gobe. Da haka wannan su ne irin mutum biyu, nau'ikan mutum biyu da ake ba wa zakar fidda kai. Da haka zakar fidda kai ba canzawa ba ce, gidan wani sun kawo mana, bari mu kai musu. A'a, zakar fidda kai ana bayar da ita ne ga waɗanda suka cancanta, shi ne fakirin mutum da miskini. Yanzu al'umma musulmi mun mai da zakar fidda kai kamar canzawa, wani ya kawo mini shinkafa, ni ma in kuli shinkafa in kai masa gidansa. Wannan ba fa zakar fidda kai bace, ya zama to muna caccanza sauyin abinci ne tsakaninmu. Da haka zakar fidda kai ana fitar ne ga miskini da fakiri wannan ba su da abincin da su ci, ba wai mu riƙa caccanzawa each other ba. Haka ne hikimar zakar fidda kai ba. Hikima shine a ba fakirai wanda ba su da abinci. Da haka wannan su ne nau'in mutum biyun da ake ba zakar fidda kai. Wani kuma bai da abincin da zai mana, abincin da ke gidan shi misali ba zai ishe shi ya fitarwa gaba ɗaya wanda suke ƙarƙashin shi ba. Misali, ina da buhun shinkafa guda, ni guda da ɗaya sun kai 20, ga mata, ga wasu bayi, ko ga wasu wanda suke ƙarƙashi na. Wannan buhun shinkafa nan guda, idan na fitar zakar fidda kai, wallahi ni ba zai ishe ni abinci ba. A nan mi malamai suka ce? Abin da malamai suka ce shine, yanzu abin da za a yi, sai ka fara fidda wa kanka. In ka fara fidda kanka, sai ka fara fidda matarka. In ka fara fidda matarka, sai ka fara fiddawa duk wani baligi wanda yake azumi a gidan. Idan abincin ya kai gurin da ya kusa karewa, to sai ka tseda. Yanzu wa'innan wanda suke ƙarƙashin ka, yara ƙanana ko, to su bai zama wajibi ka fitar musu ba, saboda malamai sun ce mai abincinka yanzu ya zo nauyin abincin da bai fici mutumin da zai ci yau da gobe ba. Kenan kai a cikin wa'inda ba su iya fiddawa. Amma lokacin da kake da buhun shinkawa guda, kana cikin wanda za su iya fiddawa. An gane ko? To fitarwa kanka da kai ya ragu, ka fitarwa da matanka ya ragu, ka fitar da duk wanda yake azumi dole a gidanka, wanda yake ɗanka baligi, wanda yake ƙarƙashin ka, ka fitar mushi. To yanzu nau'in abincin da ya saura bai fici nawa da gobe ba. To yanzu kaga ka shiga cikin nau'in mutanen da bai zama wajibi a kansu ba. Kenan sai ka ajiye a ci a gidanka yau da gobe gaba ɗaya a yi farha. Wannan shine a ta can bayani akan abin da ya shafi zakar fidda kai. Allah sa mu gane. Dan wannan bidiyo kada ka bar hujjanka, kai ƙoƙarin yaɗa shi gurin al'ummar musulmi domin su ƙara fa'idanta, mu yi tare da mu da ku gabaki ɗaya. Nagode, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.